Jamila Siyoji Adam ɗauke da labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za ku ji cewa majalisar wakilai ta buƙaci a gudanar da binciken kwakwaf akan kadarorin naira tiriliyan 2 a kamfanin mai na ƙasa NNPC Limited. Gwamnatin jihar Edo ta rage kwanakin aiki zuwa kwana 3 a mako saboda cire tallafin man fetur. Gwamnan Bauchi ya amince da ɗaukar ma'aikata 1,684. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa ɗan wasan gaba na Algeria Karim Benzema ya kammala komawa Al Ittihad. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu. Yau dai muna 18 ga watan Zulkida shekara ta 1444 bayan hijiran fiyayen halitta. Daidai kenan da 7 ga watan Yuni shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Majalisar Wakilai ta yi kira da a gudanar da binciken kwakwaf akan kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited domin tantance kadarorinsa da kudadensa da kuma kimarsa a kasuwanci. A cewar majalisar, tantancewar ta zama wajibi saboda sauya fasalin kamfanin man fetur na Najeriya ya yi zuwa wani kamfani na haɗaka. Kwamitin wucin gadi na majalisar kan kadarori, a cikin rahoton da ya gabatarwa majalisar a ranar Talata, ya bayyana cewa binciken da ya gudanar ya nuna cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ce da ya bayyana kadarorin da ya kai dala biliyan 64. Amma a lokacin miƙa mulki an gabatar da dala biliyan 58.8 kawai, inda aka samu giɓin tiriliyan 2. Kwamitin ya gabatar da rahotonsa mako guda bayan da babban jami'in gudanarwa na NNPC Mele Kyari ya ce har yanzu kamfanin yana bin gwamnatin tarayya bashin naira tiriliyan 2.8 da ta kashe akan tallafin man fetur. To a wani labarin kuwa, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen 2023 Peter Obi ya ce duk da cewa yana goyon bayan cire tallafin man fetur, amma akwai buƙatar a cire cikin yanayin tausayawa al'umma. Obi ya bayyana hakan ya zantawarsa da manema labarai a wani ɓangare na zaman kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ke gabalantar zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu. Ya ce duk da kasancewar ya sha nana ta yadda ba ta tallafin man fetur ke zama wani laifi da aka shirya, kamata ya yi a bi hanyar janyewa ba tare da 'yan ƙasa sun shiga kakanikayi ba. Ya ce ko da shi ne ya zama shugaban ƙasa zai cire tallafin mai, amma zai bijiro da tsarin sufuri da zai taimakawa al'umma. Gamayyar ƙungiyoyin Arewa sun goyi bayan cire tallafin man fetur da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar a ranar 29 ga watan Mayu. Gamayyar ƙungiyoyin farar hula guda 150 na yankin Arewa sun kuma caccaki tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa zarginsa da gudanar da wasu shirye-shiryen da ba su dace ba. Gamayyar ta ci gaba da cewa dala biliyan 15.6 da ake kwashewa duk shekara wajen bayar da tallafi na iya gina titin jirgin ƙasa daga Legas zuwa Kano da Fatakwal zuwa Maiduguri da kuma Legas zuwa Kalaba. Kakakin ƙungiyar Abdulaziz Suleiman ya dage kan cewa naira tiriliyan 2.91 da gwamnatin tarayya ta kashe wajen biyan tallafin man fetur tsakanin watan Janairu zuwa Satumbar 2022 ya janyo taɓarɓarewar kuɗaɗen gwamnati. To nan kuwa, kamar jihar Kwara, gwamna Godwin Obaseki na jihar Edo ya rage kwanakin aiki daga kwanaki 5 zuwa kwana 3 a mako. Wannan dai wani ɓangare ne na matakan inganta wahalhalun da jama'a ke fuskanta sakamakon janye tallafin mai da gwamnatin tarayya ta yi. A wata sanarwa da ya fitar ranar Talata, gwamnan ya ce tun daga lokacin ne suka ɗauki matakin ƙara mafi ƙarancin albashin ma'aikata a jihar Edo daga naira 30,000 da aka amince da su zuwa naira 40,000. Majalisar Dattijai ta yi watsi da ƙudurin dokar albarkatun ruwa ta ƙasa na shekarar 2023 bayan da aka jera shi a cikin ƙudurorin da za a yi nazari da nufin zartaswa. A shekarar 2017 ne da ya tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da ƙudurin dokar mai cike da cece kuce ga majalisun dokokin ƙasar nan guda biyu, waɗanda ke nema a miƙa ragamar kula da albarkatun ruwa daga jihohi zuwa ga gwamnatin tarayya. Kin amincewa da ƙudurin a ranar Talata da majalisar dattawa ta yi ya kawo ƙarshen cece-kucen da dokar ta haifar tsakanin gwamnoni da 'yan majalisar tarayya, musamman ma daga yankin kudancin ƙasar nan.
Ƙasa da makonni 2 da barin aiki a matsayin ministan yaɗa labarai da al'adu a Najeriya, Lai Muhammad, an naɗa shi a matsayin jami'in tallafawa gudanarwar kamfanin ƙasa da ƙasa ta Ballard Partners. An da sanar da naɗin nasa ne a cikin wata sanarwa da aka wallafa a shafin Twitter na kamfanin a ranar Talata. A cewar shugaban kamfanin Brian Ballard, an bai Muhammad mukamin ne saboda yana ɗaya daga cikin jami'ai da ake mutuntawa a ƙasa Najeriya. Gwamnan jihar Benue Rabaran Hyacinth Alia ya soke naɗe-naɗen da aka yi kwanan nan na ma'aikatan jihar da tsohon gwamna Samuel Ortom ya yi. Idan dai ba a manta ba, kafin rantsar da sabon gwamna za a iya ruwan a gabanin rantsar da sabon gwamnan, jam'iyyun PDP da APC sun kaure da cacar baka akan manufofi da tsare-tsaren gwamnatin Ortom da suka haɗar da tsarin ibar ma'aikata da ƙarin girma da kuma ba da kwangiloli. A yayin da jam'iyyar APC ta bakin sakataren yada labarai Daniel Ihom ya yi wannan tsokaci ne tare da zargin gwamnatin baya lokacin da ta haifar da cikas wajen tafiyar da sabuwar gwamnati cikin sauƙi. Jam'iyyar PDP dai ta bakin sakataren yada labarai Bengalo Tim ya ba da hujjar manufofin da aka yi a cikin mintuna na ƙarshe cewa Ortom ya ci gaba da zama gwamnan jihar har zuwa tsakar ranar wato 29 ga watan Mayu. Sai dai wata sanarwa da babban sakataren yada labaran gwamnan Kule Tesori ya fitar a yau, gwamnan yayin da yake soke duk wasu ma'aikatan da aka nada da kuma ya umarci cewa duk waɗanda suka yi ritaya amma har yanzu ba su bar aiki ba saboda tsawaita naɗin kwangilansu da su ci gaba da aikin su. Dakarun Operation Delta Safe sun afkawa garin Iba da ke karamar hukumar Emuaha tare da lalata haramtattun wuraren tace mai. Kwamandan Operation Delta Safe Rear Admiral Olusegun Ferreira ya ce aikin ya yi daidai da alhakin da aka dora wa rundunar na kare cibiyoyin mai a yankin Niger Delta. Rear Admiral Ferreira dai ya ce wato Operation Delta Safe na aiki ne wajen yaƙi da miyagun laifuka a yankunan da kuma rundunar take gudanarwa da ayyukanta. Kwamandan ya kuma gargaɗi matasa a yankin Niger Delta da su daina fasa bututun mai da sauran miyagun ayyuka. Ta wani labarin kuwa, gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya amince da ɗaukar malaman makarantun sakandare da ma'aikatan gona da kuma ma'aikatan kwalejin ilimi ta Aminu Sale ta jihar da ke Azare. Shugaban ma'aikatan jihar Alhaji Yahuza Adamu Haruna shine ya bayyana haka a ranar Talata. Daga cikin ma'aikata 1,684 da za a ɗauka aiki, an amince da a ɗauki jimillar malamai guda 1,000 da suka hada da Ingilishi da lissafi da biology da chemistry da physics da kuma fasahar zamani wato ICT. Haruna dai ya ce amincewar ta biyo bayan ɗage takunkumin da gwamna Muhammad ya yi na ɗaukar ma'aikata a faɗin jihar a jawabinsa na karɓar rantsuwa a ranar 29 ga watan Mayu. To kada dai ku shafa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, farawa daga nahiyar Afirka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutanen da rikici ya tilasta wa tserewa daga ƙasar Sudan yanzu haka na neman mafaka a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta duniya ta ce tana ƙoƙarin yadda za ta gyarawa dabban 'yan gudun hijirar masauki kafin ruwan sama ya kankama. Kafin nan kuma hukumar tare da hukumar samar da abinci ta duniya na ƙoƙarin gina gidaje, bandakuna da kuma ruwan da za su wadata 'yan gudun hijirar guda 14,000 da suka isa ƙasar ta Congo. Bobo Kitiko, babban jami'in ɓangaren da ya shafi adana bayanai na hukumar, ya ce ana buƙatar isasshen abinci da matsuguni da kuma ruwan sha. To a sauran sassan duniya kuwa, ma'aikatar noma ta Ukraine ta ce ambaliyar Dam Nova zai shafi dubbin dubatar kadarorin gonaki a kudancin Ukraine, kuma zai iya mayar da akalla kadada 500,000 zuwa hamada. A cikin wata sanarwa da aka fitar a daren ranar Talata, ma'aikatar ta ce matsalar za ta katse hanyoyin samar da ruwa ga tsarin noman ranar 31 a yankunan Dnipro da Kherson da kuma Zafiya na Ukraine.
Ukraine da ta yi kiyasin cewa kimanin mutane 42,000 ne ke fuskantar haɗarin ambaliya wanda ake sa ran za ta kai kololuwa a yau. Shugaba Vladimir Zelensky ya ce ɓallewar dam ɗin ya sa dubban mutane sun rasa hanyoyin samun ruwan sha.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To fagen na kasuwanci, ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC sun gurfana a gaban wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Lagos bisa zargin daƙile ayyukan kamfanin Air Peace da ƙungiyoyin suka yi. Kamfanin na Air Peace Limited a ƙarar ƙungiyoyin yana roƙon kotu da ta sanya ƙungiyoyin su biya naira biliyan 1 a matsayin diya da naira miliyan 450 a matsayin diya ta musamman da kuma naira miliyan 250 a wata diyar. An da gabatar da ƙarar ne a gaban kotu bisa tanadin sashi na 6 ƙaramin kashi na 6 na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 da aka yi wa gyaran fuska. Kamfanin Air Peace dai na neman kotun da ta ayyana matakin ƙungiyoyin a matsayin cikas ga tattalin arzikin ƙasa da kuma tsaro.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan gaba na ƙasar Algeria Karim Benzema ya koma ƙungiyar Atleta ta ƙasar Saudiya a hukumance. Benzema, wanda ya lashe kyautar zinari ta 2022, ya rattaba hannu ne akan kwantirajin shekaru 3 kuma zai riƙa samun sama da dala miliyan 50 a duk kakar wasa. A ranar Talata dai ya samu karramawar ƙarshe daga ƙungiyar Real Madrid, ƙungiyar da ya shafe shekaru 14 yana wasa, kuma da ita ya lashe kofuna 25, ciki har da gasar zakarun Turai biyar. A Saudi Arabia, Benzema zai sanya riga mai launin rawaya da baki a Al Ittihad, ƙungiyar da ta shahara a ƙasar.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Ta sashen masana ne a dare da Allah kai mu, Kanon Dabo da Katsina za su kasance kan yanayin gajimare kan ma'aunin Celsius 35, yayin da Bauchin Yakubu da Maiduguri za su kasance akan shida kan ma'aunin Celsius 34. Idan muka leƙa kudancin ƙasar ne, yana guwa da ke Bayelsa da kuma Oyo, Akwa Ibom duk za su kasance akan yanayin washewar sararin samaniya kan ma'aunin Celsius 28, yayin da Akure da ke Ondo da Osogbo a Osun duk za su kasance akan yanayin gajimare kan ma'aunin Celsius 32. Idan muka leƙa kudancin idan muka bar ƙasa Najeriya kuwa, Soweto da ke Afirka ta Kudu zai kasance akan yanayin sanyi kan ma'aunin Celsius 22, yayin da Maradi da ke Nijar zai kasance akan yanayin rana kan ma'aunin Celsius 35.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau, 7 ga watan Yuni shekarar 2014, Dr. Dora Nkem Akunyili, wacce ta taɓa zama darakta janar a hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC a Najeriya, ta mutu. Har ila yau a rana irin ta yau, 7 ga watan Yuni 1998, wani bam da aka dasa akan wani jirgin ƙasa mai ɗauke da fasinjoji a birnin Khairpur na ƙasar Pakistan ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 24 tare da jikkata wasu da dama. Kazalika a rana irin ta yau ne, 7 ga watan Yunin 2012, Majalisar Dokokin Denmark ta amince da dokar auren jinsi ɗaya. Ƙasar ita ce ta farko a duniya da ta amince da dokar auren na jinsi. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa majalisar wakilai ta buƙaci da gudanar da binciken kwakwaf akan kadarorin naira tiriliyan 2 a kamfanin mai na ƙasa na PC Limited. Gwamnatin jihar Edo ta rage kwanakin aiki zuwa kwana 3 a mako saboda cire tallafin man fetur. Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya amince da ɗaukar ma'aikata 1,684. Da ƙetare kuwa kun ji cewa ɗan wasan gaba na Algeria Karim Benzema ya kammala komawa Al Ittihad. Tokar maganar mu a yau na cewa ba a cewa maci dambu ya sha ruwa. Ba a cewa maci dambu ya sha ruwa, karin maganar mu a yau kenan. Madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1, sai Sandra Kora da ta tattara labaran. Nura Haruna Mude dafa da fassara, Khadija ta Abdullahi Hayatu Sadan da ku ni da na karanta, Jamila Siyoji Adam, nake fatan za mu yi ni lafiya.